Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Taskar Masoya. Har yanzu muna cikin littafin Magana Ta Ƙare, yanzu ko za mu ci gaba. Wata daskararriyar ƙwalla ce ta shiga bin kyakkyawar fuskarsa cikin yanayi na zallar tashin hankali ya isa ga kafafun Umma ya riƙe su gam, lokaci guda kuma ya fashe mata da wani irin kuka mai matuƙar taɓa zuciya. Wani irin kuka yake yi wanda tunda take da shi bata taɓa ganin sa yana yin kamar sa ba. Nan da nan wani irin tausayinsa ya ƙara faɗi a cikin zuciyarsa, ba ta san lokacin da ta jawo shi jikinta ta rungume shi ba. Kun san ɗa da mahaifi sai Allah. A hankali take shafa bayansa alamar rarrashi har ta samu yayi shiru, babu abin da yake saukiya illa ajiyar zuciya akai-akai. Da ƙyar ya iya buɗe bakinsa ya ce, "Don Allah Umma, ki haƙuri, kin ji?" Zaro shi ta daga jikinta tana murmushi, sannan ta sa hannunta ta share masa hawaye ta ce, "Ya isa haka nan. Daina kuka Ibrahim. In dai hawaye na ne baka son gani, to ina so ka yi min wani alƙawari guda ɗaya." Dagowaye yana kallonta lokaci guda kuma ya kwantar da kansa bisa kafaɗinta ya ce, "Umma, ki faɗi ko menene kike so, na yi miki alƙawarin zan yi miki shi." Wani gajeren fasali Umma ta ja sannan ta shafa gefen fuskarsa ta ce, "So nake daga yau ka daina daba ga baki ɗayanta da duk wani abu da ya shafe ta. Ina so ka watsar da su muddin kana son kaucewa fushina." Dagowa ya da wani irin sauri, bakinsa na motsi alamar akwai abin da yake son ya faɗa, amma Umma ta dakatar da shi ta hanyar faɗin, "Idan har ina da kima irin ta uwa a idanunka, to ya zame maka wajibi ka ƙaurace wa dukkan abin da zai janyo maka fushina. Idan kuma ka zaɓi daba a kaina ne, sai in ji, sai in sallama wa duniya kai." Umma ta yi maganar a matuƙar zafafi. Jikinsa a mace ya sanya hannunsa ya kamo nata hannun cikin yanayi na san tabbatar mata da abin da take fata ya ce, "In dai har wannan shine umarninki a gare ni Umma, wallahi azim na bar daba kenan har abada. Ko da kuwa hakan yana nufin rushewar waje galne a idon duniya, na yadda zan karɓi wannan faɗuwar. Ko da mutane za su ganni a matsayin na gaza. Umma na, sai kuma me kike buƙata da ni?" Shafa gefen kumatinsa Umma ta yi cikin farin ciki marar misali ta ce, "Sai kuma batun komawa ka makaranta. Ina so Ibrahim ɗina ya samu ilimi mai zurfin gaske wanda a nan gaba ba ni kaɗai ba har ta al'ummar unguwar nan sai sun yi alfahari da kai." Umma ta ƙare maganar tana wadata fuskarta da yalwataccen murmushin da ya fi na farko. Jinjina kansa ya alamar gamsuwa da maganganunta, sannan ya murmushi wanda ya bayyana tsantsar kamarsa da Umma ya ce, "Your wish is my command, Umma." Shafa kansa Umma ta yi cike da farin ciki ta ce, "That's my darling son." Dagowaye da sauri yana kallonta cikin zallar mamakin jin ummarsa ta furta kalma ta Turanci. Jan hancinsa Umma ta yi, ta ce, "Me yasa kake kallo na haka da mamaki? Ai na iya Turanci sosai. Baka sani ba? Na iya Turanci sosai fiye da zatonka. Na yi karatu sosai amma daga matakin secondary school na tsaya, ban ci gaba ba." Ta yi maganar tana kallonsa da fararen idanunta. Zainab ce ta shigo ɗakin sanye cikin uniform ɗinta na makarantar Islamiyya. Tsayawa ce tana kallon su baki sake ba tare da ta iya furta ko da kalma ɗaya ba. Dariya ya yi har sai da haƙoransa suka fito ya ce, "Malama, ya da kallo irin haka?" Sauke numfashi ta yi sannan ta ce, "Na ga babban mutum ne ai yana ƙoƙarin nukurkushe mana tsohuwa, shi yasa ai nake kallo." Faɗa tana ƙarasa a gurin tare da ture kansa daga kafaɗar Umma ta ɗora nata. Ture ta yayi ya ƙara mai da kansa jikin Umma yana dariya, haka ita ma Zainab ɗin ta sake tura nasa sannan ta mai da nata kan. Miƙewa ya da sauri ba tare da ya ci abincin da ya zo ci ba a lokacin da ya tuna da Hajjo wadda ke kwance a gadon asibiti rai a hannun Allah. Umma ya kalla ya ce, "Bara na je na dawo na ci abincin," ya faɗa tare da ficiya daga ɗaki ya fara ƙoƙarin saka takalminsa. Da ƙarfi Zainab ta ce, "Don Allah ya ka siyo min kifi idan za ka dawo." Bai kula ta ba ya nufi ƙofar fita daga gidan. Buntalo da ke wanki a tsakar gida tana bin sa da harara har ya fice bai bi ta kanta ba, balle ma ya san me take yi. Yana fita kai tsaye gidan su Hajjo ya nufa, a madadin ya shiga cikin gidan sai kawai ya fara kai komo a tsakiyar ƙofar gidan. Zuciyarsa na bugawa saboda rashin sanin takamaiman inda ya kamata ya fara wajen sanar da mahaifiyarta gaskiyar abin da ya faru da diyarta. Wani dogon fasali ya sauke lokaci guda kuma ya aro jarumtar da ta yi masa saura ya shiga gidan da sallama ɗauke a saman harshensa.
Indo da ke zaune a tsakar gida ta rafka uban tagumi, ta ɗago daga gajiyayyun idanunta da ke ɗauke da tarin damuwa ta sauke su a kansa. Duk irin tashin hankalin da take ciki na rashin sanin inda ɗiyarta Hajjo take, hakan bai hana ta sakar masa murmushi ba, don tabbas ta gane shi. Cikin yanayi irin na ƙarfin hali da na zuciya ta ce, "Mara balale, shigo mana." Jikinsa ne ya yi masa wani irin sanyi, duk sai ya ji ta ba shi tausayi. Tana ƙoƙarin tashi ya saurin dakatar da ita, idanunsa na kallon ƙasa ya ce, "Na san kin san ko ni wane ne, ko dan sabida ƙaurin sunan da na a cikin wannan unguwar. Ko baba?" Ya faɗa yana kallonta. Wajagal duk yanda ya so ya karya harshensa don kar dabancin da ya saba ya fito a maganarsa, amma sai sam hakan ya ƙi bashi haɗin kai sai da ya fito. A hankali ya ɗago ya kalle ta cikin jarumtar da ta yi masa saura ya ce, "Kafin na yi magana ina mai baki haƙuri bisa abin da ya faru, wallahi tsautsayi ne baba." Jikin Inno ne ya fara rawa kamar wadda ake kaɗawa gangi saboda tashin hankali ta ce, "Wai me kake son gaya min ne don Allah? Allah ya sa ba wani mummunan al'amari ba ne ya faru da yata ba." Inno ta faɗa hakan yayin da ta rushe masa da kuka. Kau da kansa gefe ya yi saboda ba zai iya juran ganin hawayen uwar wasu ba, don ya san darajar uwa sosai. Duk taurin zuciya irin ta Wajagal, hawayen mace ba ƙaramin illa yake masa ba. Jikinsa a mace ce, "Ki yi haƙuri ki daina kuka. Ki je ciki ki sako lullubinki sai na kai ki inda take." Da sauri ta miƙe ba tare da ta bari ya kai ƙarshen maganar ba, ta ce, "Mu je kawai na ga Hajju, babu wani lullubi da zan ɗau." Tsayawa yana kallon ta sannan ya ƙara kwantar da harshen sa ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, ki je ki sako lullubin dai sai mu tafi." Ka sai masa musu ta yi, don haka ta koma ciki ta ɗauko lullubinta ta fito ta rufa, sannan suka tafi zuwa asibitin Murtala. Mutanen Nijar sun shigo Najeriya lafiya, inda suka yi wa kansu masauki a cikin jihar ta Filato don su gana da mahaifinsu Ibrahim Buzu bayan shekaru masu yawa da suka gabata. Cike da zumuɗi manya-manyan jifa-jifan suka shiga cikin gida. Cike da zumuɗi gami da murna manya-manyan jifa-jifan suka Ummi ta tura su ɗauko su suka shigo cikin gida. Tun a hanya suke karewa yanayin garin kallo har suka ƙaraso bakin gate ɗin tamfatsetsen gidan da aka ƙawata da kayan alata na rayuwar duniya iri-iri. Damƙe hannun mahaifiyarsa Aman ya cikin nasa, yana jin wani baƙon al'amari yana ƙara ratsa gangar jikinsa, ba don komai ba sai don zumuɗin zai yi arba da mahaifinsa duk bayan shekaru 27. Wasu siraran hawaye ne ke ta tsiyayewa daga hutsiyar idanunsa. Tausayin mahaifiyarsa da kuma na shi kansa ne ya fara cika masa zuciya. Tsayawar da motar ta yi ne ya sa shi sauke wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya mai matuƙar ƙarfi, har sai da ta sa umminsa ta dube shi idanun ta ɗauke da wata daskararriyar ƙwalla wadda ta hana ta zubowa tun isowarsa, ta ce, "Aman, don Allah ka natsu, kaji ba na so na dinga ganin alamun karaya a tare da kai." Ƙara damƙe hannunta ya cikin nasa saboda wani irin racing da heart ɗin shi ke yi. Wani abu yake ji yana bin duk sassan jikinsa wanda ya rasa dalilin wanzuwarsa. Bakinsa na rawa ya ce, "Ummina, tsoro nake ji kada sanya raina akan ganin mahaifina ya zama a banza. Kina yana bani cewar ba za mu haɗu da." Da sauri ta toshe masa baki da hannunta, wanda hakan ya hana shi ƙarasa maganar da ya niyya, ta ce, "Kada ka sake bari bakinka ya furta irin waɗannan maganganun, Ismail. Yin hakan tamkar ka yanke ƙauna ne daga rahamar Ubangiji. A kullum rayuwar ɗan adam ba ta taɓa rabuwa da jarrabawa a cikin da, especially mumini. Wayanda Allah ke so shi yake jarabta. Wasu lokutan Ubangiji kan jarraba bawansa da ƙaddarori masu matuƙar zafi game da ɗaci marar misali, ba don kuma baya ƙaunar su ba ne, sai dan ya gwada ƙarfin imaninsu da tawakkalinsu. Shi yasa yake jarabtar su aman. So kai dai kawai ka zama mai yawan godiya akan dukkan abin da Ubangiji ya tsara wa rayuwarka. Hakan shine cikar imani, ka ji ko?" Daga mata kai yayi a lokacin da ƙwallon da ke kwance cikin fararen idanunsa ta tsananta zuba. Buɗe murfin motar Anti Sa'ada ta yi ta fita, zuciyarta a matuƙar raunane saboda tausayin rayuka biyu. Motar da su Baffa Abdul ke ciki a Raifa ta buɗe, wadda ke sanye cikin wani kaftani irin na cikakkun buzaye, fuskarta a yalwace da ƙayataccen murmushi ta fito, haka masu Anti Hafsat, Aisha da kuma maman Sadiq, wato matar Baffa Abdul. Hamida ke tsaye a harabar gidan tana kallon su, tana murmushin da babu wanda ya isa ya fassara shi, banda ƙwallon farin cikin ganin su babu abin da ke zuba daga kwarmin idanunta.
Kasa jurar riƙe ta ƙafafuwanta suka yi lokaci guda kuma ta zube a ƙasa farfajiyar interlocks ɗin da ke shimfiɗa a ƙasan gidan dirshan ta fashe da kukan farin ciki marar misali sakamakon ganin ahalinta da ta yi tun bayan shekaru 27 da suka shuɗe. Kallonsa Aman da Araifa da Sadiq kawai take yi, sai kuma wata ƙaramar yarinya da ke riƙe a hannun Baffa Abdurrahman wanda take da tabbacin cewar ita ma diyar Abdulsamad ce saboda tsabar kamanninta da mahaifinta. Gabaki ɗaya yaran bata san su ba, saboda lokacin da aka haife su sun bar garin sakamakon ciwon Alhaji Ibrahim Musu. Kafe Amantai da idanu tana kallonsa cike da so wanda daga kallon farko da ta yi masa ta fahimci ainihin waye ubansa. Hannayenta ta buɗe mai alamar ya zo gare ta, ɗaga masa kai mahaifiyarsa ta yi alamar ya je ga Amin, sannan ya nufe ta da ɗan sassarfa suka runguma juna cikin wani irin yanayi na zallar farin ciki. Kuka sosai Ammi take yi lokacin da ta rungume ‘ya'yanta mata a ƙirjinta, wato Hajiya Hafsat da kuma Hajiya Aisha, waɗanda ta ga sun fara manyanta kamar ba matasan da ta kai gidan miji da ƙuruciyarsu ba a shekarun baya. Nan dai suka ɗunguma zuwa cikin gidan a ƙarƙashin jagorancin Ammi. Kai tsaye dining area ta so ta nufa da su, amma furmazan suka ƙi amincewa da su fara cin abinci har sai sun sa idan mahaifinsu a idanunsu tukunna. Murmushi Ammi ta yi sannan ta ce, "Babu matsala, mu je sama, ai yana ɗakinsa. Idan kun gan shi ɗin sai ku sauko ku ci abincin." Ammi ta magana tana ƙara wadata fuskarta da wani kwantaccen murmushin farin ciki wanda bata san ma yana bayyana a saman fuskarta ba. Kai tsaye ɗaki suka nufa, zuciyar kowanne da ke cikinsu banda bugawa babu abin da take, especially Baffa Abdul da kuma Abdurrahman. Hannun da Ami ta sa ta murɗa handle ɗin da ke jikin ƙofar tare da kunna kai zuwa ciki, bakinta ɗauke da sallama. Kasa ƙarasawa ta yi saboda ganin gadon a mugun hargitsi, babu kowa a ɗakin, hakan ne ya ba ta tabbacin cewar Mani ya ɗauke shi ya kuma guduwa da shi. Dafe kanta ta yi da sauri sakamakon wani wahalallen jiri da ya kwashe ta, ta yi baya za ta faɗi. Baffa Abdul ne ya saurin tare ta ya zaunar da ita akan ɗaya daga cikin kujerun da ke jere a ɗakin. Wani irin kuka Ammi ta fashe musa raɗaɗinsa ke fitowa daga can ƙasan zuciyarta. Babu wanda ya yi yunƙurin dakatar da ita, kuma ko da bata gaya musu makasudin kukanta ba, zuciyarsu ta gama fahimtar komai. A fusace Baffa Abdurrahman ya jifa da tibin bangon da ke cikin tangame man ɗakin, zuciyarsa na wani irin tafasa ya fita ya furta sunan Mana a matuƙar harziki ya ce, "Manu!" Garin Kano suna isa asibitin kai tsaye inda aka kwantar da Hajjan ya kai ta. Sai dai har yanzu bata farka ba, bacci take sakamakon allurar da aka yi mata. Kallonta Inno ta mayar ga ledar jinin da ake ɗura mata a jiki, sannan ta kai dubanta ga fuskarta wadda ta faɗa sosai saboda irin wahalar da ta sha, sai kawai Inno ta fashe da kukan da take ƙoƙarin dannewa tun shigowarsa ɗakin. Ko da wasa wa Jagal bai yi yunƙurin dakatar da ita ba, saboda ya fahimci kaɗan daga yadda take jin zafin lamarin da ya samu ɗiyan nata, daga ƙwayar idanunta ya ga komai. A da ya yi tsammanin Inno za ta zage shi ko ma ta mare shi sakamakon shi ne silar faruwar komai, amma kuma sai ya fahimci ita ɗin jarumar uwa ce kamar ummansa wadda ke ƙoƙarin dannan zuciyarta akan dukkan abin da sanadi ko ƙaddara za su zo musu da shi. Gaba ɗaya sai ji jikinsa ya wani irin sanyi saboda ganin yadda take kuka sosai. Ko kaɗan baya ƙauna ya ga mace tana kuka, musamman ma babbar mace, bai san sanda ya juya da nufin ya bar ɗakin ba. Nasin da ce ta shigo ɗakin sanye da fararen kaya, hannunta ɗauke da wata ƙaramar takarda, ta miƙa masa ta ce, "Yawa, ga wannan takardar, dakta ya ce a siyo maganin da ke jiki yanzu a kawo." Ta ƙare maganar tana miƙa masa takardar da ke hannunta. Karɓar takardar ya yi zuwa famasi ɗin da ke cikin asibitin ya siyo maganin da kayan wanke ciwon ya dawo tare da ajiyewa a gefen gadon. Ragowar kuɗin da Manu ya bashi ɗazu ya zaro duka daga aljihunsa ya zube wa Inno a gabanta ba tare da yayi magana ba, ya juya cikin rashin ƙwarin jiki ya bar ɗakin zuwa gida. A wannan ranar duk yanda ya kai da rashin wasa.
Da cikinsa wajagal haka ya kwana saboda raunin da zuciyarsa ta yi ba tare da ya sa komai a cikinsa ba. Wannan ba shine karo na farko a rayuwarsa da ya sanadin da aka ji ma wani rauni ba, amma me yasa wannan karan lamarin Hajjo yake neman addabarsa ne? Ji yake kamar ya aikata wani gagarumin abu. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfin gaske lokacin da ya iso ƙofar gidansu. Yana ƙoƙarin shiga, Idris Samba ya ƙwala masa kira shi da ɗan calangi. Tsayawa ya yi tare da sauke gajiyayyun idanunsa a kansu har suka ƙaraso gurin. Ganin damuwa kwance a saman fuskarsa ya sa Idris Samba ya ƙarfin halin cewa, "Dan Umma, wai me yake faruwa ne na ganka haka? Sai wani ƙyafewa kake yi." Shiru ya yi masa cike da ƙosawa da maganganunsa ya ce, "Iya abin da za ku faɗa min kenan, yana so na shiga gida na yi sallah. Ban shiga daba don in zama karen farautar wani ƙato ba." Bai jira cewar su ba ya shige gida abinsa. A zaune ya samu matan gidan, wasu na ƙoƙarin ɗora sanwa, Buntalo kuma tana tatar kunun da za su sha da safe. Nadiya kuma na wanke kwanukan mamanta, tana ganin sa ta washe baki ta ce, "Yaya, sannu da zuwa." Daga mata kai yayi tare da faɗin, "Yawa ƙanwata." Sannan ya wuce inda ummansa ke ajiye kayan ruwa, ya ɗaura alwala, ya shiga ɗaki ya tada sallah. Umma na can uwar ɗaki tana ninke musu kayan da suka wanke ita da Zainab, ta ji motsinsa. Fitowa rumfar ta yi ta same shi har ya yi da sallah, sai zara ido yake alamar yana jin yunwa sosai, ya ce, "Umma, sannu da gida." Ya maganar yana mai da kallonsa ga tukunyar abincin Umma. Dariya Umma ta yi mai sauti, hakan ya sa ya ɗago yana kallon ta ya ce, "Umma, abinci na fa?" Bata ce masa komai ba, ta isa inda tukunyar da ke ɗauke da inda tukunyar take. Ɗaukar robar abincinsa ta yi ta zuba masa shinkafa da miya har da salak, sannan ta ɗauko roba ta iso gabansa tare da sanya hannunta a cikin abincin suka fara ci tare. Idanunsa ne suka ciko da ƙwalla lokacin da ya fahimci Umma bata sa komai a cikinta ba da rana. Rike hannunta ya yi cike da kulawa ya ce, "Umma, ba dai jira na kika tsaya yi ba, ya sa baki ci abincin rana ba." Kau da kanta ta yi gefe tare da sakin murmushi ta ce, "Ta ya zan iya cin abinci bayan na san 'yar mutane tana kwance a asibiti a sanadin ɗana?" Jikinsa ne ya kuma mutuwa duk sai ya ji babu daɗi akan maganar da Umma ta faɗa. Nan da nan wani ɓangare na zuciyarsa ya ce da shi, "Ibrahim, idan har ummanka tana jin ciwon abin da ya faru da Hajjo, ya kake tsammanin mahaifiyar yarinyar nan za ta ji a cikin tata zuciya?" Tsame hannunsa ya daga cikin abincin yana ƙoƙarin miƙiya, Umma ta yi sauri riƙe hannunsa ta ce, "Zauna mu ci abinci, idan muka gama ci zuwa isha sai ka kai mu asibitin mu dubo jikin yarinyar." Umma ta yi maganar tana tsare shi da idanunta, babu alaman wasa a idanun. Zama ya yi duk jikinsa babu daɗi, babu kuma wani saurin guzari. A haka Zainab ta shigo ɗakin sanye cikin yunifom ɗinta na Islamiyya. Ajiye jakarta ta yi ta tana tura baki ta ce, "Umma, wallahi Malam Naziru mugu ne, wai dan kawai ba mu bada hadda ba shine fa kawai ya kama mu ya zane mu. Kalli fa yanda fata hannuna ta yi ja saboda tsabar mugunta." Banza Umma ta yi mata kamar ba da ita take magana ba. Kallanta Umma ta mayar ga Ibrahim wanda ke ta faman juya abincin da ke gabansa ba tare da ya kai bakinsa ba. Roba Umma ta ɗauka tare da matsawa dab da shi ta fara ɗiba da hannunta tana kai masa bakinsa. Dole ta sa ya buɗe bakin nasa yana karɓa har ta gama bashi, sannan ta juya ga Zainab wadda ke matsar ƙwalla riƙe da hannunta. Cikin sanyin murya Umma ta kira sunanta ta ce, "Zainab." A sanyaye ta ɗago idanunta da suka sauya launi alamun ta yi kuka sosai, ta kalli Umma jikinta a sanye. Murmushi Umma ta yi sannan ta ce, "Duk wanda ke fatan samun ilimi mai albarka wajibi ne ya girmama malamansa, Zainab. Sabida malamai su ne makunnan fitilar da ke haskaka rayuwarmu daga duhu zuwa haske. Kuma duk inda malamai suke magadan annabawan Allah ne. Daga yau kar in kuma ji kin kirayi malaminki da sunan mugu, kin ji ko? Ba ɗabi'a ba ce mai kyau." Daga mata kai ta yi alamar ta ji abin da ta ce, jikinta diga mace sakamakon nasihar da Umma ta yi mata. Jawata jikinta Umma ta yi ta rungume ta. Lub Zainab ta yi a jikin Umma tana aikin zuba mata shagwaba har aka fara kiran sallar magariba. Miƙewa ya yi tare da kallon Umma ya ce, "Umma, ni zan wuce masallaci." Daga masa hannu kawai ta yi tana faɗa, "Dawo lafiya da Umma." Murmushi ya saki cike da jin daɗin sunan da Umman ta kira shi da shi. Bayan ya fita, miƙewa Umma ta yi ta je ta ɗaura alwala suka yi sallah ita da Zainab tare.
Sannan suka zauna suna tasbihi har aka fara kiran sallar isha'i. Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.